أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, muna yi muku barka da warhaka, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci naku mai tarin albarka, kuma a cikin wannan shiri namu mai gayan muhimmanci, ma'ana shirinmu na Hasken Rayuwa, wanda yake zuwa muku a irin wannan lokaci a kowane sati, kuma a kamar wannan rana ɗin. Muna fatan Allah ya datar da mu kuma ya amfanar da mu da abin da shi wannan babban bako na wannan shiri ɗin yake karantar da mu a cikin wannan fili ɗin. To alhamdulillah, cikin yarjewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi babban bakon namu wanda yake shayar da mu, ko na ce yake karantarwa tare da faɗakantar da mu a cikin wannan fili ɗin, wato Sheikh Abdulrahman Adam. Yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan fili namu mai tarin albarka. Akramakallah, muna yi muku barka da zuwa.
Barka da Malam Yahya.
Barkan ku da hanya.
Sannu Malam Yahya.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma da daraja, a wancan zaman namu, ko na ce a wancan shirin namu da yaka gabata, idan mutum yana tare da mu, ko na ce kuna bibiyan mu a wancan shiri ɗin, malam ya fara mana bayani akan, ko kuma ya fara mana ta'arifi tare da tarihi na ita wannan kalma ta ijtihadi, da yadda ta samo asali da sauran bayanai. Sai ya zamto cewa lokacinmu ya ƙare, amma insha Allah muna fatan yanzu za ku ƙara gyara zama domin kasancewa tare da mu, domin sauraron ci gaban shi wannan karatun namu insha Allah. Muna fatan Allah ya datar da mu baki ɗaya. To insha Allah, akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da sauraron shi wannan bahasi na ma'ana na ita wannan kalma ta ijtihadi, da yadda ta samo asali, da dai yadda abubuwan da dai da su faru akan ita wannan kalma din insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Yahya, kamar yadda kuka bayyana a wancan zama ɗin, mun tsaya a daidai gabar da malam ya fara yi mana bayani akan ma'ana ta ijtihadi, wanda shi wannan bayani ɗin na ma'anar ijtihadi, ko kuma na'am, na ma'anar kalmar ijtihadi, ya samo asali ne ta yadda tambayoyi guda biyu suka faru na cewar shin ya halatta a yi istinbat al-hukum shar'i ko bai halatta ba, wanda ya kasance waɗansu daga cikin malamai namu na ɓangare na mazhaba ta Ahlul Bait, ɓangaren usul, suka tafi akan cewar ya halatta, wasu suka tafi akan cewar bai halatta ba. Sun tafi akan cewar bai halatta ba, waɗanda suka tafi akan cewar bai halatta ba sakamakon zuwan ruwayoyi da suka zo daga a'imma wanda suke a hani akan irin wannan aiki ɗin. Amma su malaman usul wanda suka yarje akan ai amaliyatul istinbat, ai fitar da hukunce-hukunce, ba suna nufin ma'anar ya halatta ai istinbat al-hukum shar'i da irin ma'anar da a'imma suka yi hani a kanta wanda ya zo ta hanyar ruwayoyi ba. Suka ambaci, malam ya ambata mana cewar me yasa aka samu wannan bambancin ra'ayi din da kuma bambancin fahimta har ta yadda ya kasance ya yi tasiri akan hukuncin da suka bayar, wa'in suka ce halal ne, wa'in suka ce bai halatta ba. Ya samo asali ne ta hanyar samun ishtiraki da aka yi ko kuma tarayya da aka yi gurin wata kalma guda ɗaya da dukkanin istinbadin da a'imma suka hana da kuma istinbadin da malaman usuli suka tafi akai wanda ba shine a'imma suka hana ba, wanda shine kalma ta ijtihadi. Saboda me? Saboda an samu wani yanayi a wani lokaci bayan wafatin fiyayyen halitta wa'anda waɗansu daga cikin al'umman musulmai suka ringa amfani da wannan kalmar da ma'anar istinbat al-hukum shar'i, amma ba a kan sharaɗai da manhaji da ƙuyud Da koyarwa wanda ya zo daga fiyayyen halitta ba ta hanyar wanda ya zo daga Allah ta hanyar fiyayyen halitta ba, wanda ya tabbata a cikin wannan shari'a din yanda ake istinbatul hukumar shari'a, amma sai ya kasance yana da wannan ma'ana din.
Na manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To don haka sakamakon ya kasance yana da wannan ma'ana din kuma bai yi daidai da shari'a ba, sai ya kasance a imma an samu ruwayoyi da sahabbansu da suka yi ta rubuce-rubuce da fuqaha da suka zo bayan a imma wanda suka rinka hani da nuni da cewar bai halatta ga baki ɗaya ya kasance an yi ijtihadi ba, an yi ijtihadi ba hanyar istinbat da kuma shari'a, amma ta da waccan ma'ana ɗin.
Na'am. Ma'ana ɗin.
Amma sai aka samu wasu sai suka ce ga baki ɗaya ma ijtihadi ɗin bai halatta ba.
Na'am.
Don haka idan har ya kasance bai halatta ba, zai kasance wannan umarnin da aka yi wa mukallafi bayan ya yi imani da Allah da fiyayyen halitta da shari'a na cewar ayyukansa da aqwal ɗinsa da faɗinsa kenan su yi daidai da ma'aunai na shari'a, gurin yi ya yi, gurin bari ya bari, zai kasance a wata marhala ba zai iya ɗabbaka haka ɗin ba.
Bari ya bari. Na'am.
Sakamakon me? Sakamakon cewar hukunce-hukunce da ake so ya yi amfani da su gurin faɗinsa da ƙaulinsa akwai waɗanda suka kasance a bayyane suke, don haka zai kasance ya gan su ne ko ya koyi su ne ya aikata.
Na'am.
Akwai kuma wanda suka kasance menene ba a bayyane suke ba, bal suna cikin bawatin, suna cikin bawatin na nusus na matan, bi ma'ana suna cikin, sai suna da buƙatar sai an yi musu menene, sai an yi istinbatin hukuncin da yake cikin ƙarƙashin ko kuma yake cikin wannan matani ɗin.
Na'am. Na'am.
Don haka idan ya kasance haka kenan akwai buƙatar ya kasance an yi istinbati.
Na'am.
In kuma aka ce
Wato ko kamar ka ce mace suna ɓoye cikin,
ahsantum, suna ɓoye cikin nusus, don haka ba su fito a sarari ba.
na'am, ba su fito saraha ba, fili ba. Na'am.
Don haka idan ya kasance an kore istinbati wadda ba ita ce da ma'anar ijtihadi da waccan ma'anar da ya kasance a'imma sun yi hani a kanta ba, an kore mutlaq sawa'un da wadda a'imma suka hana da wadda ba su hana ba, to zai kasance idan ya zo wannan marhalar wadda ta kasance nusus ba su fito da hukunci a bayyane ba, to kaga kenan ba ta yadda za a iya kasance yayi tatbiqin umarnin da aka bashi na cewar menene dukka tasarrufat ɗinsa su yi daidai da shari'a, ta yadda zai kasance yana ɗabbaka su ta hanyar koyi da riƙo da aikata abin da shari'a ya kasance ta zo da shi, ta koyar kuma ta yi umarni da aikata.
Da shari'a.
Zuwa wannan gaba ɗin sai ya kasance malam ya ce bisa wannan bambancin da aka samu tare da sababin da ya kasance an samu wannan bambanci na ra'ayi tsakanin malamai ɗin da kuma dalilan da kowa ya tafi zuwa gare shi, muka gano cewar a'a akwai wani istinbati wanda yake da ma'anar ijtihadin da a'imma suka hana, da akwai kuma wanda ya kasance ba su hana ba, shine malaman usul suka tafi akai.
Na'am.
To yana da kyau mu ga mu ɗauki ita kalmar ijtihadi ɗin a lugance da istilahi a ɓangaren malamai da dukkanin madarasosi ɗin guda biyu, madarasa ta Ahlul Bait da ta madarasa ta Ahlus sunna, mu ga cewar wasu irin ma'ana ce da su, sannan kuma wanne ne daga cikin ma'anonin ya kasance a'imma sun hana da waɗanda suka biyo bayan a'imma ashab ɗin su kenan da fuqaha da suka zo bayan su suka hana, har mu ambaci waɗansu gurare da sunaye da sunan littattafai ɗin da ya kasance ya zo a cikin ta'abirorin su ko kuma a cikin littattafan, a cikin rubuce-rubucensu sun yi hani, da kuma wanne ne ya kasance ba su hana ba, wanda ya kasance malaman usul suke amfani da shi, suke yin nufi a lokacin da suka ce suka yi ambaci cewar ya inganta a yi istinbatul hukumar shar'i wanda yake da ma'anar menene ijtihadi.
Na'am. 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 Amfani da shi. Is, eh, na'am.
Wanda a zaman da ya gabata mun fara ambata cewar shi ijtihadi a lugance an karɓo shi ne, ma'khudh ne, an ciro shi ne daga kalma wadda take ta juhud, mutum ya ba da ƙoƙari.
Na'am. Ciro shi. Na'am. Na'am.
Wanda me yake nufi? Yana nufin cewar wa huwa badhlul was'i lil qiyami bi amalin ma, shine mutum ya ba da ƙoƙari domin ya tashi da wani aiki, ya ba da juhudi.
Na'am. Aiki.
Wanda wannan a lugance, in aka ce a lugance bi ma'ana Malam Yahaya za a iya ɗabbaka shi tatbiƙinsa ko a mathala shi a gurare daban-daban, sawa'un a ɓangaren karatu ne kama a cikin a da'irar da muke ciki kenan, ko kuma a wannan mahallin bahasin mu kenan, mutum ya ijtihadi ya istinbadi ta yaya, ta yanda lokacin da ko kuma kafin mu ba da shi wannan misali din, za ka ga cewar akwai a kasuwanci ne, a ɓangaren lafiya ne, a ɓangaren cinikayya ne da sauransu, mutum za ka ga dole sai ya ba da ƙoƙari domin ya kai ga wata menene natija wadda yake so ya kai gare ta, na samun riba misali in kasuwanci ne, ko kuma na samun lafiya idan ya kasance ana ƙoƙarin a samar da lafiya ne, ko kuma na yin wani sa'ayi domin ya kai ga wani hadafi, shine na asali na asasin da ya saka ya fara harrakawa, ya fara motsawa.
Na'am. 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 Ƙoƙari. Haka ne. Na'am. Ilimi misali. Mm.
Domin ya yi wannan aiki ɗin, domin ya kai ga wannan natija ɗin. Wannan duk zaka ga menene juhudi ne da mutum zai ta yi menene daidai da ƙudurarsa, daidai da yanda yanayin aikin yake da zuruf ɗin aikin yake, daidai da hadafin da yake so ya kai gare shi. Sai ya kasance ya yi ƙoƙari daidai da menene wannan aiki ɗin da dukkanin waɗannan Ahsantum.
za su taimaka masa Wurin isa zuwa ga shi wancan
shi wannan aiki ɗin. Ya danganta da girman aiki ɗin da mai yin aiki ɗin da hadafin yin aiki ɗin, shi zai hukunta irin nauyi da faɗi da girman sa'ayin da za a yi, juhudi ɗin kenan. Haka ma idan muka dawo kama ɓangaren abin da ya shafi menene ita wannan da'irar da muke ciki ko mahallin bahasinmu, lokacin da ya kasance mutum malami yana so ya kasance ya yi istinbat al-hukum shar'i, yana da buƙatar ya kasance menene ya yi juhudi tun daga muƙaddima zuwa karatunsa, zuwa ya kasance ya yi takassusi a ɓangaren da yake so, ɓangaren da ake sai an yi takassusi an gwanince a wannan guri ɗin, sannan iya istinbat al-hukum shar'i. Sannan kuma ya kasance ya matsala ya maratha har ya kasance ya zama masa malaka, har ya kasance ya kai ga wata natijar da za a iya cewa yanzu shi yana da tasalluti da ƙudura da kuwar da zai iya menene fitar da hukunce-hukunce daga masadar na shari'a. Kaga duk yayi juhudi na wasu za mu iya cewa shekaru masu yawa. Sannan kuma idan ya zo yi na haƙiƙa ɗin, lokacin da yanzu ya kasance ya kai mustawa ɗin, ya kai marhala ɗin, yanzu ya kai manzilar ya iya fitar da hukunce-hukunce ɗin, to shi ma wani juhudi ne wanda zai yi fara yin sa menene sabo. Saboda menene za a iya kawo masa, za a yi ta kawo masa masail ne menene daban-daban, bal ma mustahdatha, bi ma'ana ma za wadda ma a tarihi wani lokaci ɗin na shari'a ko kuma a tarihi na duka ƙadaya ko masail wanda suka tabbata a cikin shari'a, zaka ga waɗansu ba a san da su ba, wasu kuma an san da su, amma menene ba a yi musu tahdidul mawqif al-amali ba, ta hanyar ba a iya fitar da hukuncin su ba a wannan lokaci din. Saboda menene? Ba dan babu hukuncin su ba, sai dai saboda menene mawrid din su bai zo ba, saboda menene ba muhalli ne na mubtala bihi ba ne lokacin da ya kasance akwai wannan hukunci ɗin, don haka akwai wannan hukunci ɗin ko kuma akwai wannan matsala ɗin, don haka sai ya kasance menene ba a fitar masa da wannan hukunci ɗin ba. Don haka sai ya yi ƙoƙari, wani irin ƙoƙari? Ya haɗo dukkan nusus tun waɗanda ya suka kasance mu'tabarai tabbatattu, waɗanda suka zo ta hanyar fiyayyen halitta daga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya rattaba su tunda akwai waɗanda suka kasance daga wannan sai wannan, in babu wannan ne za a zo na ƙasa. Sannan kuma a cikin waɗanda ya kasance ma na sama ɗin waɗanda ake farawa da su, akwai wanda zaka gan su menene a bisa a radiyya ne, bi ma'ana ma za dukkanin su mustawarsu ɗaya. To duka duk sai ya bi su tukunna, sannan kuma ya zo bayan ya samu abin da yake nema a nan guri ɗin, ya zo ya koma ya fahimci cewar shin abin da ya fahimta na daga waɗannan nusus ɗin ya fahimce su daidai a mahallin suke, ta hanyar da zai ringa ɗora fahimtar da yi akan waɗansu ma'ayir na shari'a wanda za su fahimtar da shi cewar fahimtarsa ce a mahallinsa. Kamar menene? Kamar hujjiya ta zuhurul urf, cewar menene abin da ya fahimta shine urf ya fahimta. Wannan yana tabbatar masa idan ya fahimci cewar abin da ya fahimta shine urf ya fahimta, yana tabbatar masa da cewar shine abin da ya kasance ƙasad ko kuma abin da ya kasance share yake nufi a cikin ma'anar da ta zo a cikin wannan matani din. Sannan kuma da sauran abubuwa waɗanda zai kasance duka sai ya ƙara nasu, ya rattaba su, abin da ya shafi sanadi da diraya da sauran ulum waɗanda za su taimaka masa, wanda ya dirasa su tun farko a muƙaddima kafin ya zo ya yi takassusi ko kuma ya gwanance a wani fanni daban, wanda za su taimaka masa domin ya iya fahimtar nassi ɗin. Sannan kuma ya kasance ya zo ya menene ya yi iya istinbatul hukumar shar'i daga wannan nassi ɗin. Kuma ba wannan kawai yake wadatarwa ba, yana ƙaruwa da cewar ya fahimci zamaninsa, ya fahimci al'ummar zamaninsa, ya fahimci urf na zamaninsa, saboda dukkaninsu suna da menene daur a cikin menene lokacin da yake so menene istinbatul hukumar shar'i. Saboda haka ma za mu ga fatawa da yawa daga cikin malamai suna gabatar da mujtahidin da ya kasance ya san duka waɗannan anasir ɗin Wanda suke ake amfani da su gurin istinbat al-hukm shar'i. Sannan kuma ƙari akan haka, ya san zamaninsa, ya san yanayin da yake ciki, ya san al'ummarsa, ya san siyasarsa, ya san waɗansu abubuwa wa'anda yake rayuwa da al'ummarsa da suke rayuwa a ciki, wa'anda suke lazimi ne, suna da daur, suna da rawar da suke takawa lokacin da yake istinbat al-hukm shar'i. Don haka mutumin ko kuma mujtahidin da ya san wa'annan gabaki ɗaya an fi gabatar da shi ko kuma ya fi gwanancewa a wannan ɓanni ɗin, duka ɓangarorin biyu an fi gabatar da shi akan wanda ya kasance bai sani ba, ko kuma kawai a'a ya sani amma bai kai wancan mustawarsa ba ta kai na farko ba, ko kuma a'a shi kawai ya danganta ne ko kuma ya keɓanta ne akan abin da ya shafi karatu ɗin kawai, amma abin da ya shafi zamaninsa da siyasarsa da amniyarsa da wani abu makamancin haka ba shi da ƙwarancewa a nan guri ɗin. Ba za a kira shi ba mujtahidi ba ne, amma tunda akwai wanda ya fi shi ƙwarancewa ko kuma ya fi shi gwanancewa, to zai kasance shi za a fi menene gabatarwa, shine suke abbara shi da menene al'alam. To kaga kenan dukkan wannan idan muka duba wannan a taƙaice Malam Yahaya, za mu ga cewar menene juhudi ne, Ƙoƙari ne.
ƙoƙari ne.
Don haka idan ya bada wannan ƙoƙari din a wannan fanni din, shi za a kira shi da menene da sunan wannan yayi ijtihadi, ta yanda menene, ta yanda sai da yayi ta wannan mutali'a, yayi muraji'a, yayi rubutu, yayi karatu, yayi tahqiqi, yayi abin nan, ya kulasance al'amura gabaki ɗaya, yayi talhisi tukunna, sannan ya kai ga wannan natija din. Kaga yayi ƙoƙari a nan guri din, yayi ijtihadi. Dan haka shi kuma sai a kira shi da menene mujtahidi. Wannan a luggance wanda idan ma'anar lugga ta zo, bi ma'ana maza tana fitar da ainihin ma'anar kalma din ne wanda zaka iya ɗaukan ta kai tatbiqin ta a dukkan inda ya kasance mawrid din zai iya karɓar wannan ma'ana din, sawan ɓangaren abin da ya shafi karatu ne ko wani ɓangare ne daban, kamar yadda muka ba da misalin cinikayya ko lafiya ko wani abu makamancin haka. Amma idan muka dawo ga abin da ya shafi ɓangare na istilahi, shi idan aka ce istilahi to ya keɓanci wani ɓangare ne wanda ake so ya kasance an fitar da wannan ma'ana, ko kuma afwan, an fitar da mafhumin wannan ma'anar lugga ɗin a wannan ɓangare ɗin. Bi ma'ana ya shafi wani ɓangare ne wanda ake so yanzu a yi tatbiƙin wannan ma'ana ɗin a wannan ɓangare ɗin, a ga cewar menene zai ba da wannan, za a iya istinbaɗin wannan ma'ana ɗin. In ya fito da wannan ma'ana ɗin to sai ya kasance istilahi ne da ya keɓanci wannan ɓangare ɗin. Bi ma'ana ma idan yanzu za a samu wata kalma guda ɗaya wadda ta kasance a luggance za a iya tatbiƙinta a nan, a yi tatbiƙinta a wasu gurare daban-daban, a ɓangaren karatu, ɓangaren siyasa, ɓangaren tijara da makamantan irin wannan, duk za a iya tatbiƙinta. Amma idan aka zo a ɓangaren istilahi to za ka ga cewar istilahin da za a iya tatbiƙinsa a ɓangaren fiqh ba shine istilahin da za a iya tatbiƙinsa a ɓangaren usul ba, ko kuma ɓangaren diraya, ko ɓangaren hadisi ko tarihi ko wani abu makamancin haka ba. Zai kasance wannan ma'ana ta keɓanci wannan ɓangare ɗin ne kawai.
Wannan takhassusin.
Na'am, ko wannan ɓangaren, wannan takassusi ɗin da ake so ya kasance an fahimci ma'anar ko kuma an fahimci mafhumin wannan ma'ana ɗin, amma daga wannan ɓangare ɗin. Don haka idan muka ɗauki istilahi na ita kalmar ijtihadi a ilimi na usulu, na'am, amma kuma a ɓangare na madarasa na ahlus sunna, ba a ɓangare na madarasa na ahlul bait ba, wanda za mu zo shi nan gaba. Wace irin ma'ana ce da shi? Suka ce ijtihadi a ɓangaren, idan muka fito da waɗannan ma'anoni ɗin guda biyu Malam Yahaya, za mu fahimci me yasa, me dalilin da yasa ruwayoyi na a'imma suka kore ma'anar ijtihadi, kuma wane ɓangare ne suka kore, wane ɓangare ne kuma ya kasance ba su kore ba a duka waɗannan madarasa ɗin guda biyu. Amma mu fara da madarasa ta ahlus sunna. Me suke cewa ma'anar ijtihadi? Suka ce yana da ma'anar tafkir, tafkir shaksi, bi ma'ana ma za mutum shi kaɗai tunanin wani mutum kawai, wannan tunaninsa ne, ko kuma ma abin da ake abbarawa da ra'ayi. Mutum ya ce wannan ra'ayina ne, bi ma'ana ma za wannan tunanina ne ko ra'ayina ne, da ma'anar cewar wannan ijtihadi na ne. Wannan shine ma'anar menene ijtihadi a mahanga ta malaman ta madrasa ta ahlus sunna. Da wace irin ma'ana? Ya ce innal faqiha, da ma'anar cewar shi faqihi, idza arada an yastanbita hukman shar'iyyan, Lokacin da yake so ya fitar da hukunci na shari'a, bi ma'ana maza, lokacin da yake so ya tahdidul mawqif al-amali li mas'alatin ma aw li qadiyatin ma, da aka bujiro masa, wani mukallafi ya bujiro masa na cewar menene abu kaza, ko kuma meye ya hau kaina, ko kuma a'a ya san abin da ya hau kan nasa amma yana so ya ji menene hukuncinsa, bi ma'ana yanzu ya za a ya iya ijra'insa ko kuma ya iya sauke wazifar da ta hau kansa ta hanyar aikatawa ko kuma ta rashin aikatawa.
Na'am. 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 Da ta hau kansa.
To sai kaga ya bujiro da menene, da mujtahidi tambaya.
Na'am. Tambaya.
Shi me wazifar mujtahidi shine ya bashi amsa ta hanyar istinbatul hukumar shar'i, ta hanyar ya ɗauki wannan qadiyya din ko wannan matsala din ya ɗora ta akan anasirul musharaka, wanda zai kasance ya ɗauko nusus waɗanda suka tabbatu a cikin menene anasirul khassa, ya ɗora su akan ma'aunai na anasirul musharaka domin ya istinbatul hukumar shar'i, ya kai ga natija ta yadda zai kasance ya fitar da fatawar da ta kasance ta yi tahdidul mawqifil amali ga mas'alar da wannan mukallafin ya kawo masa, ta yadda zai bashi amsa cewar menene ga abin da ya hau kanka in asalatin bai san me ya hau kansa ba, ko kuma a'a ya sani amma ya ce ga kaifiyar da zaka bi ka aikata, ko kuma ga kaifiyar da zaka bi ya kasance ka ki aikatawa, ko kuma in ya kasance halal aka samu ya ce ga kaifiya, ga yanda za a yi ka yi ka gyara.
Na'am. Na'am. Gyara. Na'am.
Tunda akwai gyara a lokaci, akwai wazifar da mutum zai tashi da ita yana cikin yi sai a samu halal, a samu kuskure, sai ya kasance yanzu akwai aikin da zai bi ko kuma akwai hanyar da zai bi domin ya gyara wannan aikin da yake.
Na'am. Domin ya gyara. Na'am.
Don haka lokacin da faqihi yake so ya istinbat al-hukm shar'i walam yajid nassan yadullu alaihi, amma sai ya kasance bai samu nassi wanda zai yi menene ba, zai yake yin nuni akan wannan matsalar da mukallafi ya bujiro masa da shi. Bi ma'ana maza a nan guri din lokacin da ya ce bai samu nassi ya dillu alaihi, ai bi ma'ana maza bai samu nassi dalilul muhris ba.
Na'am. Na'am.
Saboda shi in ban manta mun ambata a baya, dalilul muhris shine daga kitabu was sunna da dukkanin rabe-rabensa wanda ra'san bisaraha yake ayyana hukunci na wata matsala ko na wata qadiyya da ya kasance an bujiro da faqihi ita.
Na'am.
Amma idan ya kasance babu, to sai a gangaro zuwa ga menene, ga usulul amali, wanda a nan guri din za a yi amfani da waɗansu anasir wanda ya kasance shari'a ta zo da su, bi ma'ana ma za wasu qawaid wanda ya kasance shari'a ta zo da su ko kuma a'a ta same su sai kasance ta yi imza ɗinsu, bi ma'ana ta tabbatar da su, ta ayyada su, ta ayyana su,
Ta ayyada su. Na'am. Ta wato tabbatar da su.
ahsantum, na cewar ana iya amfani da su domin kaiwa ga wata natija ta hanyar istinbatul hukumar shari'i.
Na'am.
Idan ya kasance haka, sai ya kasance idan ya kasance bai samu wannan dalili na adillatul muhraza ba, sai ya kasance shine ya ce walam yajid nafsan yadullu alaihi fi kitabin aw sunna, daga kitabu ko kuma sunna, bi ma'ana daga littafi ko kuma daga ruwayoyi daga fiyayyen halitta.
Na'am.
Raja ila ijtihad, sai ya kasance ya koma zuwa ga menene, ijtihad.
Ijtihadi.
Wannan ijtihad din da wace irin ma'ana?
Na'am.
Ta yadda zai kasance ra'ayin mujtahidi zai kasance masdaran min masadir tashri.
Na'am.
Ra'ayin mujtahidi sai ya kasance masdari daga menene, masadar na tashri. Ta yaya? Ta yadda zai kasance da za a tambaye shi a ce menene dalilinka na cewar ga abin da ya hau kan mukallafi ko kuma ga yanda zai yi aikata wannan aiki din, sai ce wannan ra'ayina ne, dalilin shine ra'ayina.
Na'am.
Ba zai iya ce, ba zai ce dalili daga kitabu ko sunna ba ne zaman, saboda menene, bai same su ba.
Na da na'am.
Kaga adillatul muharraza kenan.
Na'am.
Amma kuma ba zai ce daga usulul amaliya ba ne ta hanyar amfani daga ɗaya daga cikin anasir wanda suka tabbata a usulul amaliya kamar bara'a ko istishab ko abin da ya shafi ikhtiyar ko kuma abin da ya shafi ihtiyadi, ya ce ga daga waɗannan ya yi amfani da su ba.
Na'am.
Saboda shi a tsarinsa idan ya bar marhala ta farko, wato adillatul muhraza babu, to zai yi ijtihadi ne, amma ijtihadi din zai yi daidai da ra'ayinsa, ba daidai da ma'aunai da qawaid da anasir waɗanda ya kasance shari'a ta zo da su ko kuma ta same su ta tabbatar da su ba. A'a, zai yi amfani ne da ra'ayinsa.
Da ra'ayin kansa.
Wannan shine ma'anar menene ijtihadi a mahanga ta malamai na Ahlus sunna.
Na'am.
Ta yadda zai kasance ra'ayinsa ya kasance ɗaya daga cikin masadir na shari'a.
Na shari'a.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance ya zama yana daidai da kitab da sunna, sai dai ya kasance shi yana muta'akkir ne rutubatan anhuma.
Bi ma'ana maza, bi ma'ana yana gabatar, suna yin daidai ne ra'ayinsa a yanzu yana yin daidai da kitabu da sunna ne.
Na'am.
Allahumma illa kawai shi yana gaba a faɗinsu ba tuliya ba ne, aradiyya ne, amma dai a aradiyya ɗin zai kasance ra'ayinsa shine marhala ta ƙarshe.
Na'am. Ta ƙarshe.
Daga lokacin da ya kasance bai samu kitab ba, bai samu sunna ba, kawai sai ya gabatar da menene? Ra'ayinsa.
Ra'ayinsa.
Sai ya kasance ra'ayinsa ya kasance ɗaya daga cikin masadir waɗanda suka yi daidai da kitab da sunna.
Sunna.
Duk me yake kawo haka? Ya ce malam yake cewa wannan duka natijar ta samo asali ne ta yadda ya kasance sun nesanta kawukansu malamai daga madrasa ta Ahlus sunna kenan, sun nesanta kawukansu daga Ahlul Baiti bayan fiyayyen halitta.
Na'am.
Saboda menene?
Na'am.
Kamar yadda muka ambata a farko, ya kasance su suna ganin daga wafati wayansu madaris ɗin kenan, da madrasa ta Ahlul Baiti, daga wafati na fiyayyen halitta bi ma'ana ma za wahayi ya yanke, bi ma'ana babu tashri'i yanzu.
Na'am.
Na'am, babu tashri'i, wahayi ya yanke, amma akwai abubuwa da yawa waɗanda suka tabbata a cikin shari'a wanda ba a bayyana su ba, ba a bijiro da su ba, sakamakon waɗansu dalilai masu yawa wanda muka ambata waɗansu a baya, na cewar ko maurid ɗin bai zo ba, ko mas'ala ɗin ba a bijiro da ita ba, ko kuma ba muhalli ne na mubtala bihi ba har zuwa ga har lokacin da ya kasance menene fiyayyen halitta ya bar wannan gidan duniya din.
Na'am. Na'am. Zai zo ba.
Amma cikin hikima ta Ubangiji sai ya samar da waɗanda zai kasance sun wanzu, sun kasance sun ci gaba da irin wazifar da fiyayyen halitta yake ɗauke da ita mi'a bil mi'a, iri ɗaya, amma fa a da'irar isar da saƙo.
Na'am. Na'am.
A da'irar ba kama ba ce, irin ta ce, amma a da'irar isar da saƙo, yadda fiyayyen halitta zai isar da saƙo, irinsa su ma za su kasance sun isar da wannan saƙo ɗin.
Saƙo ɗin.
Amma wannan Malam Yahaya ba yana nuna cewar matsayinsu iri ɗaya da matsayin fiyayyen halitta ba ne, ko darajarsu ko manzilarsu iri ɗaya. A fiyayyen halitta ya fi kowa, amma akwai hikimar da Allah ya sa ya kasance irin yadda fiyayyen halitta zai isar da saƙo, irinsa su ma za su kasance sun isar da saƙo. Idan ya kasance ba iri ɗaya ba ne, daga cikin hikimar in ya kasance dole ya kasance iri ɗaya.
Na'am.
In ya kasance ba iri ɗaya ba ne, to zai kasance akwai naƙasa a cikin shari'ar da fiyayyen halitta ya zo da ita kenan, wanda kuma iyaz billah babu naƙasu a cikin shari'ar da fiyayyen halitta ya zo da ita, bal ma cikakkiya ce da nassi na Alƙur'ani.
Na'am. Alƙur'ani.
Don haka a wannan da'ira ɗin ba wai saboda sun zama mustawa ko manzilar su iri ɗaya bace da fiyayyen halitta, a'a, sai domin ya kasance sun cike, sun zama cikamakon waɗanda zai kasance shari'ar fiyayyen halitta ta cika tamma, ba ta da menene naƙasu. Saboda daga lokacin da ya kasance akwai naƙasu, zai kasance bayi suna da hujja a kan fiyayyen halitta da Allah wa iyazu billah gobe kiyama, wanda wannan kuma bai zai menene taɓa yiwuwa ba.
Na'am.
Don haka idan muka ce wazifar da suke tashi da ita irin ta nafsin wazifar da fiyayyen halitta yake tashi da ita ne, da ma'anar cewar a da'irar isar da saƙo, a da'ira ta isar da saƙo, ba a wa'yansu gurare ɗin ba, ko a wa'yansu matsayoyi ɗin ba, ko a wa'yansu darajoji ɗin ba, ko kuma a wa'yansu abubuwa wanda suka keɓanci fiyayyen halitta ba, a wannan ake magana ba, a da'irar isar da saƙo.
Na'am. Haka ne. Su da'ira. Na'am. Na'am.
Saboda akwai hikimomi da dama wanda suna mahallin su, in mahallin bahasi ɗin ya zo za a iya fito da wa'yannan. Don haka nesanta su daga wa'yannan a'imma ɗin da yankewarsu daga cewar saƙo ya ƙare daga wafatin fiyayyen halitta, shi yasa sai ya kasance yanzu ya kai su da cewar dole suna da buƙatuwa zuwa menene istinbatul hukumar shari'i.
Na'am.
Kamar yadda muka ambata a baya, su suka fara zuwa ga menene buɗe ƙofa ta menene ta ijtihadi da wafatin fiyayyen halitta, saboda nusus da fiyayyen halitta ta hanyar ruwaya ko kitab bai wadatar da su gurin ba su jawabi na abin da suke da buƙatuwa da zuwa gare shi ba bayan fiyayyen halitta, na fatawoyi da mas'aloli da ƙadiyoyi da suka bujiro musu ko aka bujiro musu da su ba, saboda menene sun wadatu da abin da suka iya ko kuma ya iya iso musu kai tsaye daga fiyayyen halitta.
Na'am.
Ba su san cewar akwai waɗansu mi'at bal alaf waɗansu waɗanda ya kasance menene ba su bayyana ba a zamanin fiyayyen halitta har zuwa wafatinsa, bal amma akwai su a shari'ance, shari'a ta cika.
Na'am. Na'am.
Amma yaushe ne za su bayyana? Idan aka biyo hanyar da fiyayyen halitta ya bari ko kuma ya ce a bi ta hanyar riko da waɗanda ya ce ya ban mana, ya ce a yi riko da su, a yi tamassuki da su bayan Wafatinsa.
Wafatinsa.
Don haka sai ya kasance nusus ba ta wadatar da su. Dole ya kasance suka yi ƙoƙarin, saboda nusus ba sa wadatar da su ta hanyar ba su samu menene dalili waƙa'i wanda yake magana akan waɗansu mas'aloli ba, saboda sun wadatu ne da abin da ya zo musu kai tsaye daga fiyayyen halitta.
Na'am. Na'am.
Don haka dole su zama sun zama da buƙatuwar su yi amfani da ara ɗinsu gurin istinbatul hukumar shar'i. Kuma wa'annan ara ɗin nasu sai suka dogara akan waɗansu abubuwa ko kuma waɗansu ƙa'idoji waɗanda ya kasance shari'a ba ta zo da su ba kuma ba ta yi imda ɗinsu ba a lokacin da ake so a yi istinbatul hukumar shar'i. Ba sa cikin da ma'anar cewar menene, ba sa cikin anasirar musharika.
Mushkila.
Kamar menene? Kamar abin da ya shafi ƙiyasi da istihsan, da abin da ya shafi masalihul mursala, da abin da ya shafi sunnatus sahabi.
Na'am.
Duka ire-iren waɗannan suke amfani da su gurin istinbatul hukumar shari'a.
Akbar.
Kuma a kan kansu waɗannan anasir ɗin ko kuma waɗannan ƙa'idojin da suka keɓance su, a kan kansu ba su da dalilai waɗanda suka tabbatar musu da cewar waɗannan anasir ne wanda shari'a ta yadda da su ko kuma ta yi imda ɗinsu ta same su sai ta yi tabbatar da su wanda ake istinbatul hukumar shar'i da su.
Na'am.
Don haka zai kasance istinbadin su ta hanyar waɗannan ƙa'idoji ɗin ko kuma ta hanyar waɗannan mustalahohi ɗin ba zai kasance istinbati sahihi ba, ingantacce ba, ta yadda zai kasance natijar da za su kai gare ta da kasance menene sahiha salima ba.
Salima. Na'am.
Wanda za mu koma za mu duba zuwa gari wa'annan ɗaya bayan ɗaya mu ga cewar wace irin ma'ana ce da su, shin ta inganta a istinbati da shi ko kuma bata inganta a istinbati da su ba.
To insha Allah za mu je mu dan huta a karan kalla, idan mu dawo sai ya zanto mun daura.
Afwan. Khairan insha Allah.
To jama'a masu kallon mu masu girma, muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci, da fata za a sha hutu lafiya. To masha Allah, jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Sannan muna ƙara ma ɗaukacin al'ummar musulmin duniya murna na shiga waɗannan kwanuka masu tarin albarka na maulidi na Sayyida Zahra alaiha salam. Muna fatan Allah ya samu a cetonsu a ranar gobe alkiyama. Sannan kada ku manta dai malam yana mana bayani ne na ma'anar ita wannan kalma ta ijtihadi a mahangar malamai na Ahlus sunna. Muna fatan za ku ƙara zama tare da kuma kasancewa da mu domin ci gaba da sauraron shi wannan karatu din insha Allah. To akramakallah, za mu damu zuwa gare ku domin mu ɗaura daga yadda muka tsaya insha Allah.
Malam Yahya. To Malam Yahya, kamar yadda Malam ya ambata mana cewar sai ya kasance su daga madarsa ta Ahlus sunna malamai suna amfani da ra'ayinsu a bisa waɗansu ma'aunai ko kuma waɗansu anasir ko waɗansu ƙawa'id waɗanda ya kasance shari'a bata zo da su kuma bata zo da su ba kuma bata tabbatar da su a irin wannan gurabai ɗin da suke so su yi amfani da su ba a lokacin da suke so su yi istinbatul hukumar shar'i kenan, a lokacin duka da suka rasa kitabu ko sunna a mas'alar da suke so su yi wa tahdidul mawqif al'amali lokacin da suke so su yi istinbatul hukumar shari'i, ai da ma'anar su ayyana mahangar shari'a akan wannan mas'ala ɗin ta hanyar fito da hukunce-hukunce daga masadar na shari'a, sai su yi amfani da waɗannan ƙawa'id ɗin.
Na'am. Na'am. Shari'a.
Waɗannan ƙawa'id ɗin kamar yadda muka ambata akwai kamar abin da ya shafi alƙiyas al-istihsan, akwai abin da ya shafi masalihul mursala, da abin da ya shafi qaulus sahabi da makamantan ire-iren su kusan guda 8 waɗanda ya kasance suke yin amfani da su.
Na'am.
Amma Malam Yahaya, kamar yadda Malam ya ambace su a babi na muƙaddima da ya ba da misali da su a cikin muƙaddimarsa, mu ma a nan ba laifi tunda muna cikin muƙaddima ɗin mu ɗan ambaci ma'anoninsu da misalsalansu da ɗan tatbiki guda ɗaya guda biyu domin mas'alar ta fito fili.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma idan muka shiga cikin karatu ɗin, muka shiga cikin bahasi ɗin, duk lokacin da mas'ala ta zo ko kuma karatu ko maudu'i ya zo a ɗaya daga cikin waɗannan, to sai ya kasance mun tsaya mu fassal, mun ga menene mahangarsu, menene ma'anar, menene dalilin da yasa suka dogara da wannan, ya suke amfani da shi, ya ake tatbikin sa, ya aqsam ɗinsa da anwa ɗin kowanne daga ciki yake, wace irin natija ake kaiwa gare shi ta hanyar Wa'annan anasir ɗin da ya kasance suke amfani da su wanda ya kasance shari'a bata tabbatar da su ba, kuma me dalilin da ya kasance madrasa ta Ahlul Bait ta tafi akan cewar babu su a shari'a, bal shari'a bata san da su ba kuma bata tabbatar da su ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
A gurguje za mu iya cewa duka dalilan da ya kasance sun yi amfani da su, wanda za mu ambace su a nan gaba, amma a dunkule yanzu duka dalilan da ya kasance sun yi amfani da su gurin tabbatar da wa'annan ƙawa'id ɗin ko kuma wa'annan anasir ɗin wanda muka ambata, wanda za mu ambaci waɗansu daga ciki yanzu da ma'anoninsu, za mu ga cewar babu wani dalili ingantacce da ya kasance ya tabbatar da su.
Na'am. Na'am.
Ya tabbatar da su da ma'anar tabbatarwar ingancinsu ta hanyar shari'a ta ba su hujjiya wadda za a iya amfani da su gurin istinbat al-hukumar shari'a akai ga wata natijar da za ta iya cewa wannan natija ce sahiha salima da za a iya amfani da ita ko a karɓe ta a matsala ta, wanda ya matsala ya aikata ta ya kasance ya sauke abin da ya hau kansa na taklifi.
Na'am. Na'am.
Za mu iya cewa a mustawa ko a marhala ta farko babu dalili akan haka ɗin. Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, zai iya kasancewa sun kafa dalili ɗin, akwai dalili ɗin, amma ya kasance dalilin ba a mahallinsa ba ne. Wannan dalilin da aka ɗauka, misali dalilin da aka ɗauka aka ɗora wa ƙiyas ko istihsan ko wani abu makamancin haka, zai iya kasancewa wannan dalili ɗin ba shi ba yana tabbatar da ƙiyasi ba ne, ba yana tabbatar da istishab ba ne, ba yana tabbatar da wani anasir ne wanda suka yi amfani da shi gurin istinbatul hukumar shari'i ba.
Na'am.
Ko babu dalilin ko kuma a'a dalilin ba a mahallinsa yake ba, ta ma'anar cewar wannan dalili din ba wannan abin da suka tabbatar ba shi yake tabbatarwa ba, bal ma ba maki ba a kansa yake magana ba, yana da wata jamba daban ko kuma wani ɓangare daban yake magana a kai, su kuma sun yi wata jiha daban, amma sai suka ɗauke shi suka yi amfani da shi ba a jihar da shi ne asalin saukar da wannan dalilin ko kuma samar da wannan dalili din ba.
Na'am.
Nukuta ta biyu kenan. Nukuta ta uku, zai iya kasancewa wannan dalilin da suka yi amfani da shi gurin tabbatar da wannan unsur ɗin wanda ya kasance shari'a bata zo da shi ba ko kuma bata tabbatar da shi ba, zai iya kasancewa dalili ne ƙiyas.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance dalilin ya tabbatar da wani unsur ne, sai suka ga wannan unsur ɗin a zahiri ta hanyar shakali da kaifiya ya yi daidai da ɗaya daga cikin anasir ɗin da suke so su yi amfani da shi gurin istinbat kuma shari'i, sai su ɗauko wancan dalilin da ya tabbatar da wancan unsur ɗin sai su yi taɗbiƙinsa shi ma a nan.
Na'am. Na'am.
Kaga a nan guri ɗin zai kasance menene? Ƙiyas ne.
Haka ne.
Saboda menene? Babu wani dalili da ya nuni da cewar za a iya shigar da wannan unsur ɗin a cikin dalilin da ya tabbatar da wancan unsur ɗin. Dan da zai iya shiga ko kuma da shari'a ta ba da damar ya shiga, to za ta haɗe su ne ko kuma za ta ambace su da cewar menene, da bayan wancan unsur ɗin da wancan dalilin ya tabbatar da shi da kuma wannan unsur ɗin da kuke so ku shigar da shi, shi ma duk zai shiga ciki.
Na'am.
Saboda menene?
Haka ne.
Ai a cikin anasir ɗin da za mu ambata wanda ya tabbata a cikin madrasa ta Ahlul Bait ɓangaren usul, za mu ga cewa akwai dalilan da suka akwai dalili ɗaya da zaka iya gani wanda ya tabbatar da menene anasir mukhtalifa wanda ake mabambanta wanda ake amfani da su gurin istinbatul hukumar shari'i.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma dalilin zai iya kasancewa guda ɗaya. Don kaga kenan da shari'a tana so wani unsur ɗin wanda ba wannan ba, ko kuma in ya tabbatar da dalili ɗaya kenan ko unsur guda ɗaya, ko kuma wani dalili wanda ya tabbatar da anasir biyu zuwa sama, da tana so da za ta ƙara shigar da waɗansu wanda ba waɗanda suka taƙaitu a wannan madarasa ɗin ba.
Na'am.
Kaga rashin shigar da wani wanda ba waɗannan ba yake yin nuni da cewar menene ba ta so ko kuma baya ciki ko kuma wani abu makamancin haka.
Na'am.
Wannan ba tare ahsantum, ba tare suke ba, wannan unsur ɗin baya ciki.
Ba a tare suke ba, suna da bambanci.
Don haka ba za ka iya ɗauko wancan dalilin da ya tabbatar da wancan unsur ɗin ka ɗora shi akan wani unsur ɗin da kake ganin yayi maka ba, ko kuma yayi daidai da ra'ayinka, ko kuma ka gani ana amfani da shi, ko kuma yayi daidai da mas'alar da kake so ka yi istinbat hukumar shari'i a bisa ra'ayinka ba, kai tatbikin sa a kai ba. Kuma wa'annan dalilai ɗin gabaki ɗaya idan ka ɗauke su za ka ga ba su yi daidai da kitab ba ko sunna ko dalilin aqli ko ijma'i.
Na'am.
Gabaki ɗaya ba su yi daidai da waɗannan abubuwa ɗin guda huɗu wanda ya kasance an tafi a kai ba. Na'am, duka waɗannan dalilan guda huɗu da muka ambata, da kitab da sunna da ijma da aql, dalili na aqal, za ka ga cewa duka firak ɗin Sawa'un madrasa ta Ahlul Bait ce ko kuma sauran madaris ne, sun yi tarayya akan wa'annan guda huɗu din.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk da cewar a cikin su wa'annan dalilai din guda huɗu ya kasance a waɗansu ɓangarori ɗin, ko ɓangaren fahimtar ma'ana ɗin, ko kuma ɓangaren tatbiƙinta, ko ɓangaren misali, ko wani ɓangare dai na cikin wa'annan anasir ɗin guda huɗu wanda ake istinbat hukumar shari'a da su, za ka ga cewar akwai mabambantan, akwai wani ɓangare inda ya kasance an samu menene bambancin ra'ayi, amma an ittifaki akan samuwarsu da tabbatuwarsu da hujjiyarsu gurin istinbat hukumar shari'a a dukkanin madaris ɗin.
Na'am.
Na'am, a cikin su wa'ansu juz'iyat ɗinsu ko kuma wa'ansu ɓangarori, sawa'un ɓangaren fahimta, ɓangaren lafazi ne, ko kuma ɓangaren ma'ana ne, ko kuma ɓangaren mafhum ne, ko kuma ɓangaren tatbiki ne, ko kuma ɓangaren misali ne, ko zuwa ga natija ne, ana iya samun menene bambancin ra'ayi.
Na'am. Na'am.
Amma da asalin unsur ɗin wa'annan guda huɗu an tabbatar da an yi ittifaki a kansu. Sai dai akwai waɗansu waɗanda ya kasance waɗanda suka keɓanci waɗansu madaris, ba su keɓanci wasu madarsa ba.
Madaris.
Kamar waɗannan wanda muka ambata, wanda za mu ambaci waɗansu misalsalai daga ciki, za ka ga cewar sun keɓanci waɗansu madaris na Ahlus sunna ne kawai.
Na'am. Na'am.
Amma madarasa ta Ahlul Bait ba ta da menene, ba ta ɗaukan su, ba ta yi itibarin su a matsayin unsur da ake istinbatul hukumar shar'i. Sannan kuma idan muka duba ma kamar abin da ya shafi a cikin madarasa ta Ahlul Bait ta na'am ta Ahlus sunna din, za mu ga cewar akwai unsur ɗin da ya kasance mu'tabar ne a madarasa bi sura amma ta Ahlus sunna, amma wata firka daga ciki kamar Hanafiya, Abu Hanifa kenan ko, su ba sa iya itibarin cewar ƙaulis sahabi hujja ne, unsur ne da za a iya istinbatul hukumar shar'i da shi.
Na'am. Sunna. Na'am. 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 Hukum shar'i. Na'am.
A wannan madarasa din ba sa haka, ba sa wannan itibari din. Na'am, qiyas da sauransu za su iya itibarin su, amma a wannan unsur din ba sa ganin cewar dalili yana da hujjiyya shar'iyyar da za a iya dogaro da shi gurin istinbatul hukumar shar'i har ya kasance an kai ga natijar da za a iya fitar da fatawar da za a iya ko hukuncin da za a iya dogaro da shi gurin aiki domin sauke wazifar da ta hau kan mukallafi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan a bisa ɓangaren dalili kenan, wanda idan muka zo kan maudu'an ɗaya bayan ɗaya za mu iya tsayawa akan dukkanin dalilan tare da ambatansu. Amma mu ɗauki shi ƙiyasi, mu ɗauki wa'yansu daga cikin wa'yannan ɓangarori ɗin ko guda biyu ko uku, mu ɗauki mu ba da misali da ma'anarsa.
Na'am. Na'am.
Idan muka ɗauki ƙiyasi, me ake nufi da ƙiyas? Daga ma'anarsa za mu fahimci cewar shin za a iya istinbatul hukumar shar'i ta hanyar ko ba za a iya istinbatul hukumar shar'i.
Na'am.
Yace a lugance shine at-taqdir, shine ka kaddara wani abu sakamakon wa'insu dalilai.
Na'am.
Wani irin dalili?
Na'am.
Yace qasa shay'an yaqisuhu qiyasan
Na'am.
idza qaddarahu ala mithalihi.
Na'am.
Bi ma'ana, me ma'anar wannan takdir din? Shine ya ƙasa, ya gwada wani abu akan, ya gwada wani abu, bi ma'ana ya auna shi da wani abu.
Na'am.
Ta wace hanya? Ta hanyar ya kaddara shi akan wani abu wanda ya kasa, ko kuma ya kwatanta shi tare da wani abu wanda ya kasance suna kamanceceniya.
Na'am.
Kawai mujarradin kamanceceniya, Malam Yahaya, sai ya kasance an menene, an kaddara wancan, ko kuma an ba wannan hukuncin wancan, ko kuma abin da ya shafi wancan ko ya keɓance shi ya zama khas gare shi, sai ya kasance an ɗabbaka shi akan wannan.
Na'am. An haɗa su. Na'am.
Wannan ba zai zama dalili ba, Malam Yahaya.
Na'am. Na'am.
Sakamakon muna da abubuwa da yawa wanda zaka ga sun yi ishtiraki, sun yi tarayya a zahiri da shakali da kaifiya da makamantan irin wannan, amma menene, suna da bambanci ta gurin hukunci.
Na'am. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance hukuncinsu baya da alaƙa da zahirinsu, yana da alaƙa da baɗinin wanda yake ƙoƙarin matsala wani abu wanda ya shafi wa'annan abubuwa ɗin guda biyu, ko kuma yake ƙoƙarin ya yi amfani da su gurin tashi da wani aiki. Abin da ya yi nufi a cikin zuciyarsa da dama'ir ɗinsa da bawaɗin ɗinsa su suke hukunta cewar wannan aikin ya halatta ko kuma wannan aikin bai halatta ba.
Bai halatta.
Don haka a nan guri ɗin, a irin wannan lokacin da ake so a yi tahdidil mawqifil amali ko kuma a ba da hukuncin wata mas'ala, ba zai yiwu ya kasance da zahirin wata mas'ala wanda hukuncinta ya bayyana domin ta yi tarayya a zahirance, a kaifiyance, a shakalance da wata mas'ala da wanda ba a san hukuncinta ba, kawai sai a ɗauki waccan mas'ala ɗin a ɗora kan wannan mas'ala ɗin. Wannan ba zai kasance menene ba, unsur ɗin da aka yi amfani da shi wanda shine qiyas ya kasance An kai ga natijar da ake so gare ta domin ya kasance an samu hukunci wanda ya kasance sahihi salimin da za a iya amfani da shi gurin aikatawa har ya kasance an sauke wazifa ba.
Mas'ala ɗin. Na'am.
Wannan kaman domin mujarradin kamanceceniya ya kasance an yi kiyasi, wannan ba zai kasance baya kasance wa ya wadatar, wanda za mu ba da misali.
Baya wadatarwa. Na'am.
In muka zo wannan a taƙaice kenan a lugance.
Na'am.
In muka zo a istilahance, me suka ce? Hamlul ma'lum ala ma'lumi fi ithbati hukmin. Ka ɗauki wani abu wanda ya kasance sananne, ka ɗora shi akan wani abu wanda shi ma ya kasance sananne domin tabbatar da wani hukunci lahuma au nafihi, domin tabbatar da wani hukunci gare su su biyu ɗin, ko kuma kore shi wa shi hukunci ɗin, au nafihi anhuma bi amrin jami' bainahuma, ko kuma tabbatar da hukunci ko kore shi domin wani aiki ko kuma wani abu wanda ya kasance sun yi tarayya a tsakaninsu su biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shi kamar yaya? Kamar yanzu ya kasance ka san wannan abin, ka san hukuncinsa, sai kuma ka san wannan abin amma ba ka san shi shi ma, amma ba ka san hukuncinsa ba, amma ka san shi ta wani ɓangare, ka san shi ta ɓangaren daidaituwar shakalinsa da wancan wanda ya kasance ka san hukuncin shi.
Na'am. Hukuncinsa.
Sai ya kasance kawai ka ɗauki hukuncin wanda ka sani da hukuncinsa, ka ɗabbaƙa shi akan wannan wanda ka sani, amma saninsa da kai shakalinsa ka sani da kaifiyarsa domin ya yi daidai ko ya yi kamanceceniya da wancan wanda ka sani na hukunci. Don haka idan wancan hukuncinsa na fai ne, sai kai wannan ma shi ma na fai ne.
Na'am.
In wancan ithbat ne, sai wannan shi ma ka tabbatar masa da wannan hukunci din.
Na'am.
Sakamakon me? Shine ya ce bi amrin jami' bainahuma, sakamakon kawai saboda wani al'amari. Shine wannan al'amari shine na shakli na zahiri da ya kasance sun yi kamanceceniya, sun yi tarayya tsakaninsu, sai kasance ka yi tatbikin wancan hukunci din, ka yi tatbikin hukuncin wancan akan wannan, ko kuma ka yi nafiyin hukuncin wancan akan wannan, shi ma ya kasance nafiyi ne.
Da juna. Na'am. Wannan.
Wanda wannan Malam Yahaya haka ba zai yiwu ba. In abin mu ba da misali ne,
Na'am. Na'am.
yanzu ai akwai waɗanda suka tafi akan idan muka ɗauki turba da ake sujjada a kanta a mazhaba ta Ahlul Baiti, waɗansu fa bisa fahimtar su, wanda wannan fahimtar tasu tana nuna a ƙaranci ko kuma ƙusur ɗinsu a ɓangaren da ya shafi fannin da suke ƙoƙarin fitar da hukunci na gare shi ne fanni na ilmul usul da fiqh.
Na'am. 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 Na'am.
Sai suka kasance suna yi wa wannan hukuncin turba ɗin, suka yi mata hukuncin da cewar menene gunki ce.
Subhanallah.
Saboda menene? Saboda ana shi gunki, saboda ishtiraki kamar yadda suka abbara, saboda an samu ishtiraki na zahiri tsakanin abin da ya kasance ake wa bauta da ita wannan turba ɗin. Me ishtiraki na zahiri? Sakamakon cewar ana sa ta a gaba, mai sallah yana sa ta a gaba ya kasance ya yi mata sujada. Shi ma abin da ya kasance ake wa gunki, ake wa bauta kamar gunki kenan, sai ya kasance shi ma a sa shi a gaba ake a mai ruku'u, a mai sujada, a rankwafa masa da irin wannan ta'abirat ɗin da irin wannan fahimtar da suka zo da ita. Wanda Malam Yahaya wannan shi ake kira da qiyas. Sakamakon menene? Ishtiraki a fahimtar su na cewar menene sun ishtiraki a zahiri, sai ya kasance suna da irin hukunci ɗaya. Wanda malamai suka ce a nan guri ɗin shi hukunci a nan baya da alaƙa da zahiri, yana da alaƙa da dama'ir da bawaɗin ɗin mai matsala wannan aiki ɗin ne.
Na'am.
Idan ya kasance yana matsala shi da unwanin cewar yana sujjada lahu ne, to zai kasance menene? Mushrik ne. In amma yana sujjada alaihi ne, zai kasance wannan yana yin ibada domin ya kasance zuwa ga Allah, amma ya ɗauki wannan turba ɗin wasita wadda za ta taimaka masa domin ya samu tadallul da khudu gaba ga Allah subhanahu wataala, kaskantar da kai gaba ga Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am.
Amma kaga sai suka ce sun yi kiyasi tare menene da wani abu wanda ya kasance ba haka ba.
A zahiri.
Malam a zahiri, Malam Yahaya, idan muka ɗauki cewar ma ala taqdir cewar kiyasin su a mahallin sa yake, wanda kiyasin kwata-kwata ba a mahallin sa yake ba, ta yaya?
Ta yadda ya kasance idan muka ɗauki ma'anar, in muka fahimci kafin mutum ya kiyasi akwai ma'ayir, akwai abubuwa ma'aunai da yawa da ya kamata ya auna na farko kafin ya zo ya auna na biyu. Idan muka ɗauki cewar fa shi kiyasi unsur ne sahihi wanda ya kasance shari'a ta zo da shi kuka ta tabbatar da shi domin da za a iya amfani da shi domin istinbat al-hukm shar'i.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance ya ɗauki ma'anar waccan bauta ɗin da abin da ake bautawa da wanda yake bauta ɗin, ya ɗauki wannan ma'ana ɗin ya fahimci mafhumin ta, ya tatbikin ta akan wannan, ya ga cewar ta ba da irin mafhumin da ta bayar a waccan ma'ana ɗin. Ta yaya? Yanzu idan muka ɗauki waɗanda suke bauta, ai akwai su a wannan zamani ɗin, akwai a zamanin da ya gabata, tarihi ya dawwana su, ruwayoyi sun hakaito labaransu da makamantan irin wannan.
Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am.
Idan aka fahimci ma'ana ɗin, aka zo a wannan zamani ɗin aka fahimci ma'ana ɗin ta yi daidai da ma'anar da nassi da tarihi ya tabbatar. Idan aka ɗauke ta aka yi tatbikinta akan wanda ya kasance ya saka turbarsa, ya sa turba yana yin sujada a kansa, za ta ba da mafhumin waccan ma'anar?
Ba za ta ba da ba.
In har ya kasance ba ta bayar ba, kenan cewa tun farko kenan kiyasin ya kasance ma alfarik.
Na'am.
Kaga kenan babu ma ba ma mahallin sa.
Ba ma mahallin shi ba ne.
Kaga a nan guri din sai ya kasance menene, babu zancen ma mutum ya ƙayasa wancan ma'ana din da wannan ma'ana din. Ala takdir cewar kuma idan ya kasance kiyas din a mahallin sa yake, to ai akwai abin da ake abubuwa da yawa kamar yadda muka ba da misali, wanda zaka ga abu ɗaya ne amma yana da waje, yana da wujuh, ko kuma yana da fuska guda biyu, ko kuma a'a abu guda biyu ne amma sun ishtiraki a zahiri akan a zahirinsu da shakalinsu da kaifiyarsu na zahiri, amma ba za a iya ba su hukunci ɗaya ba, wanda hukuncinsu yana taƙaituwa ne akan abin da yake baɗinin wanda yake so ya matsala wannan aiki ɗin.
Na'am.
Idan ya kasance ya matsala shi da niyya ko da kaifiyar da shari'a ta ba da dama, zai kasance yana da lada kuma halal ne, ja'is ne aka tattare da shi. Idan ya kasance a'a bai halatta ya amfani da shi inda ya yi amfani da shi inda bai shari'a ba ta ba shi dama ba, zai kasance wannan abin menene, haramun ne a tattare da shi, bai halatta ya kasance ya yi amfani da shi ba. Kamar idan muka ɗauki abin da ya shafi inabi ko kuma abin da ya shafi wannan tamr,
Na'am. Dabino.
dabino, za mu ga cewar akwai ko a cikin littattafai na fikihu akwai waɗanda suke yin nuni da cewar idan mutum ya zo zai siye shi da ƙasad ɗin cewar zai je ya yi aikin haramun ne da shi, to bai halatta shi mai sayarwa ya kasance ya siyan masa ba.
Dabino.
Kaga amma ai asali shi menene, dabinon yana da fuska guda biyu ne, za a iya amfani da shi gurin khamr ko kuma za a iya amfani da shi gurin a ci ko ai wani abu wani makamacin irin wannan.
Na'am. A ce na'am.
Amma sai ya kasance yaushe ne za mu fahimci cewar wannan abin bai halatta a siyar da shi ba ko bai halatta a yi mu'amala a kansa ba? Lokacin da ya kasance mutum yana da ƙasd ɗin, yana da alaƙa da bawaɗin da dama'ir ɗin wanda ya kasance zai zo ya yi wannan sai ya ɗin ne. Don haka lokacin da ya kasance yana da fahimta ko yana da niyyar in ya siye shi zai je ya yi giya da shi ne ko wani abu da shari'a ta haramta, to bai halatta ya kasance menene an siyan masa ba.
Na'am.
Da makamancin irin wannan. Amma idan ya kasance a kas ɗinsa ba shine wannan ba, wani abu ne daban wanda shari'a ta yadda ko kuma ta yi itlaqin ana iya sayan masa, sawa'un ba shi da alaka da niyyar da ya zo da ita, kaga wannan ba shi da alaka da ya kasance an sayan masa ko kuma ba a sayan masa ba.
Na'am.
Wannan yana da menene itlaqi, yana da hurriyar mutum ya kasance an sayan masa. Ire-iren wayannan masail din suna da yawa. Don haka idan ya kasance kawai mutum ya kasance kawai saboda shakali na zahiri sai ya ce wannan abin sakamakon shakalinsa ya yi daidai da wanda ya kasance shari'a ta haramta, sai ya kasance ya yi kiyasi a can. In wannan fa kiyasin ya kasance a mahallinsa ya yi daidai kenan ya haramta, wannan zai kasance menene ba a mahallinsa yake ba. Don haka kaga kenan a nan guri din wannan ma'anar kiyasi din a lugance zai fito mana da ma'anar ce ko kuma da mafhumin cewar kiyas zuwa wannan gaba din baya daga cikin unsur din da za a yi amfani da shi gurin menene istinbati na hukumar shari'i, wanda ya kasance malamai na ɓangaren Ahlus sunna suna amfani da shi a lokacin da suka rasa kitabu da sunna, sai su yi amfani da shi.
Na'am.
In aka tambaye su sai su ce sun yi amfani da menene ra'ayinsu bisa da wani dalili ko kuma wata ka'ida wadda ta ce ta menene kiyasi, wanda zai kasance menene ba shi daga cikin unsur din da shari'a ta yadda da shi ko ta zo da shi ko ta tabbatar da shi domin menene istinbatul hukumar shari'i.
Hukum shar'i. Na'am.
Ƙari akan haka, wata ma'ana ɗin daga cikin ma'anoni ɗin na shi ƙiyas ɗin take cewa musawatul far
Na'am.
bi asli fi illatil hukum.
Na'am.
Ya kasance an daidaita far'i ko kuma juz'i da asali A cikin illar hukunci.
Na'am.
Ta yaya? Bakam da yawa zaka ga waɗansu daga cikin, duk da akwai misalsalai, akwai maganganu a ciki, amma mu ɗauki ma'anar kawai ta zahiri.
Na'am.
Zaka ga cewar na'am, afwan, waɗansu malamai suna amfani da irin wannan, sai ka ga asalin hukunci daman ƙa'ida ɗin idan ya kasance hukunci asalinsa haramun ne, to babu batun cewar far ɗinsa shi ma zai kasance bittaba ya kasance menene?
Ga lokacin namu dai ya fara abin. Na'am. Na'am.
Haram.
Haramun. Na'am.
Amma in ya kasance asalinsa hukuncinsa ja'iz ne, to zai iya kasancewa far ɗinsa in ba a yi shi a mahallinsa kamar yadda ta koyar ba shari'a, zai iya kasancewa shi far ɗin ya kasance ko juz'i ɗin ya kasance menene?
Na'am. Na'am.
Haramun ne a aikata shi.
Na'am.
Amma wa'yansu saboda sakamakon sai su ba wa hukuncin, sai su ba wa far, sai su ba wa asal hukuncin far na cewar wannan far ɗin bai yi ba saboda ba a yi shi daidai ba, sai su haramta tun asali ɗin.
Fara.
Kaga kenan wannan an yi musawa ɗin menene?
Na'am.
Far da asal kenan.
Wato tushe da rassa.
Wanda kaga tushe da rasa. Kaga wannan kiyasi ne wanda wancan asali ɗin hukuncin sa yana nan na jawaz da halacci da asalatul ibaha da asalatul jawaz duk ya tabbatar da shi. Amma sakamakon mutum ya samu halal a cikin juz'i bai yi shi daidai ba, baya hukunta cewar wannan haramci ɗin da ya tabbata a cikin far, a cikin juz'i ya ai tadbiqin sa a cikin menene? Asal. Saboda menene? Saboda hukuncin asal daban, hukuncin far daban.
Na'am.
In baka yi daidai dan kana cikin asal, baka yi daidai a cikin far, baya nuni da cewa menene asal din ma gabaki ɗaya menene haramun ne akan a gurin mutum ba kenan. Kaga wannan me yake jawo haka din? Wannan ƙiyasi ne, ya ɗauki hukuncin far ya ɗora wa menene asal, wanda wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Asal.
Wannan shi ake kira ƙiyasin wanda bai yi daidai da shari'a ba, wanda shari'a ba ta zo da shi ba, ba ta yi kasance ta yi ko kuma ta same shi ta yi imda'i ta tabbatar da shi ba.
Ta tabbatar da shi ba. Da shi ba.
Wannan kaga daga nan za mu ƙara fahimta cewar ƙiyasi baya daga cikin menene unsur ɗin da za a ringa amfani da shi domin istinbatul hukumin shari'i, ta saboda ba za a iya kaiwa ga natija da ta kasance sahiha salima ba.
Na'am.
Kuma duk daga waɗannan misalsalai ɗin da muka bayar za mu ga cewar ba natija ɗin ba ta kasancewa daidai saboda menene?
Daidai.
Ba a yi amfani da unsur ɗin da shari'a ta zo da shi ko kuma wanda ya kasance ta tabbatar da shi ba.
Ta tabbatar da shi ba.
Wannan abin da ya shafi ƙiyasi kenan bisa misali da muka ɗan kawo.
Na'am. Na'am.
In muka dawo za mu je ga unsur na gaba wanda suke amfani da shi wanda baya kaiwa ga natija wadda ta kasance ingantacciya.
To akramakallah, muna godiya sosai.
Afwan.
To insha Allah masu kallon mu masu girma, muna fata idan muka dawo daga wannan hutu na rabin lokaci, duk mai tambaya ko kuma wani ƙarin bayani insha Allah za mu buɗe layin waya, sai ya zamto cewa kun shigo cikin filin domin mai masharaka tare da ku insha Allah. Muna fata za ku dakace mu. To masha Allah, alhamdulillah. Barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata za ku ƙara zama, za ku gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. To akramakallah, kun fara mana bayani ko akan ƙiyasi da abubuwan da ya ƙunsa, sai ya zamto cewa mun je hutu. Insha Allah muna fatan za mu ci gaba.
To Malam Yahaya, daman kamar yadda muka ambata, yadda malam ya ambaci misali na unsur ɗin da bai tabbata a cikin shari'a ba, kuma shari'a ba ta same shi ba, ta tabbatar da shi ba, ba ta zo shari'a ba ta zo shi ba, sannan kuma ba ta tabbatar da shi ba.
Na'am. Haka ne. Ba ta tabbatar da shi ba, na'am.
Sai ya kasance amma waɗansu daga cikin malamai na firak, na ɓangarori na madaris wanda ya kasance ba madrasa ta Ahlul Bait ba, suna amfani da su wurin istinbat al-hukm shar'i, wanda ya kasance ya ambaci wasu misalsalai a cikin muƙaddimarsa.
Suna
Sai muke ɗaukan wa'annan misalsalai ɗin ɗaya biyu domin ya kasance mun ba da ma'anarsa da misali ta yadda zai bayyanar mana da ma'anar da malam yake ƙoƙarin isar mana na cewar wannan unsur ɗin ba zai zama dalili ba gurin iya amfani da shi domin a istinbat al-hukum shar'i, domin ya kasance an yi tahdidul mawqif al-amali ga wata mas'ala wadda ya kasance mukallafi ya bujiro da mujtahidi ita domin ya kasance ya santa ko ya san yadda zai aikata ta domin ya sauke wazifar da ta hau kansa.
kansa.
Domin saboda menene? Saboda ba ta da hujjiyya. Hujjiyar ta ba ta da wani dalili da yake tabbatar da ita kenan wadda zai iya ba da damar a yi amfani da ita gurin istinbatul hukum shari'i. Don haka ko da an yi, sakamakon rashin wannan hujjiyar da take da ita, sai ya kasance wannan istinbati din ba zai kasance sahihi salimi ba.
Na'am.
Bisa misalsalan da ya kasance malam ya ambata mana. Daga cikin Ɗaya daga cikin ko kuma unsur na gaba a cikin misalsalai ɗin da malam ya ambata shine abin da ya shafi menene wanda waɗannan madaris ɗin suke amfani da su banda madarasa ta Ahlul Baiti, shine al-istihsan.
Na'am. Na'am. Na'am.
A taƙaice me ma'anarsa? Yake cewa al-istihsanu bima huwa huwa shi akan kansa.
Na'am.
Menene yake cewa? Laisa ilman wala zannan. Shi ba ilimi ba ne. Ilimi bi ma'ana maza, bi ma'ana dalil na waƙi, ba dalili na waƙi ba ne, ba dalili kuma na zan ba ne. A usul za mu zo nan gaba wanda malaman usul suka tabbatar dalilai guda biyu ne wanda ya kasance akwai sannan ƙarƙashin sai ya kasance sun rabu sauran furu na dalilai ɗin ko kuma ajza na dalilai ɗin ko kuma aqsam na dalilai ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai dalili na qat'i, akwai dalili na zan. Dalili na qat'i bisa dalili bisa nassi wanda yake qat'i yake tabbatar da hukuncin wata mas'ala.
Na'am. Ƙur'ani ko sunna.
Sunna.
Na'am.
Amma kuma akwai dalili na zan wanda ya kasance dalili ne na zan wanda ba a amfani da shi gurin istinbat al-hukm shar'i bil asala, da asalinsa ba a amfani da shi akan haka.
Na'am.
Amma idan ya kasance dalili na qat'i ya yi ithbatin wannan dalili na zan ɗin, sai ya kasance shi dalili na zan ɗin bi mathaba ɗin dalilin qat'i ne.
Na'am.
Don haka za a iya amfani da shi gurin menene istinbat al-hukm shar'i. Me albarkacin wa? Albarkacin dalilin qat'i ya yi menene ithbatin hujjiya ɗinsa.
Ya tabbatar da shi.
Hujji ahsantum ya tabbatar da shi ta yadda yanzu ya kasance dalili ne da za a iya amfani da shi gurin istinbat al-hukm shar'i. Sai yake cewa to shi al-istihsan duka waɗannan dalilai ɗin guda biyu ba wanda ya tabbatar, ya rasa su.
Ya rasa su. Na'am.
Sai yake cewa laisa ilman wala zannan yadullu dalilul qat'i ala hujjiyati.
Na'am.
Babu wani dalili la qat'i wala zannin da dalilin qat'i ya tabbatar da hujjiyarsa waɗanda suke tabbatar da hujjiyar wa al-istihsan, babu. Kaga daga nan guri din, tun daga nan guri din an sauke ko kuma an soke hujjiya ɗinsa, ba shi da ahaliya, ba da itibarin da zai iya kasancewa ɗaya daga cikin anasir ɗin da za a iya amfani da su gurin istinbatul hukumar shari'a, Na'am, a dogara da su gurin menene istinbatul hukumar shari'a tun daga nan guri din, saboda babu dalilin da ya tabbatar.
Wanda za a dogara da shi domin.
Shi yasa ai tun farko malam ya haya muka ambaci cewar duka wayannan anasir din da malam ya an ba da misalsalai da kuma wayanda ma bai ambata ba wanda za mu ambata a nan gaba, dalilai ko dai ya kasance tun asali unsur ɗin da ake amfani da shi a sauran madaris ɗin ga anasir ake amfani da su ka anasirul musharika, ko da ya kasance ba su da dalili ga baki ɗaya, kamar yanzu wannan al-istihsan ɗin ba shi da dalili ga baki ɗaya, ko kuma a'a ya kasance yana da dalili, sun ambata mai dalili, amma ya kasance dalili ɗin ba a mahallin sa yake ba.
Na'am. Na'am.
Wannan dalilin da aka yi amfani da shi a wannan guri ɗin domin tabbatar da wannan unsur ɗin, shi wannan dalili ɗin ba wannan abin yake tabbatarwa ba, bal ma ba dan shi aka samar da wannan dalili ɗin ba, dan wani abu ne daban.
Misali ƙiyasi kamar yadda muka ambata.
Na'am, ko kuma a'a, afwan, wannan ba kiyasi ba kenan. Kiyasi din shine ko kuma ya kasance ita an ɗauko wani dalili an tabbatar da wani unsur, amma ba saboda shi ne aka saukar da wannan dalilin ba, sakamakon shi wannan dalili din ya tabbatar da wani unsur wanda yake mushabe, ya yi daidai, ya yi makamanciya da wannan unsur ɗin da suka tafi a kai, sai kasance sun ɗauko wancan dalilin ɗin shi ma sun ɗora shi a can saboda sun yi tarayya ba maki a zahiri ko kuma a kaifiya ko a shakali ta zahiri, sai kasance sun ɗauko wancan dalilin da ya tabbatar da wancan unsur ɗin wanda ya kasance ingantacce a mahanga ta shari'a, sai kasance a nan ma sun yi isbatin sa a nan guri ɗin domin ya tabbatar musu da wannan unsur ɗin.
Sun ɗora akan wannan. Na'am.
To a nan ne kiyasi yake zuwa. To baya huce ɗaya daga cikin uku ɗin nan.
Na'am. Na'am.
To kaga a nan guri ɗin kaga mun zo ga natijar da take tabbatar mana ko kuma misalin da yake tabbatar mana ƙaulin farko na cewar ko ka samu unsur ɗin da suka yi amfani da shi babu dalili ga baki ɗaya. Shine malam yake cewa babu dalili la qat'i wa la zanni da ya tabbatar da menene hujjiya ta al-istihsan.
Na'am.
Me misalsalai, me afwan ta'arifin sa da suka ce istihsan shine tarkul qiyas, shine a bar qiyasi, kar a ɗauki wani hukunci a ɗora wani hukunci.
Na'am. Ƙiyasin. Na'am.
Ta yaya? Ta yanda yake cewa kawai sai dai wal akhdhu bima huwa awfaq lin nas, kawai a ɗauki abin da ya kasance yayi daidai da mutane
Kawai.
kawai, kar ma ya kasance an ɗauki wani hukunci an ɗabbaƙa shi akan abin da aka rasa dalili ko hukunci a kansa. A bar abin da a bar wannan mas'ala ɗin Yadda ta kasance ta yi daidai da mutane, to a batta haka, sawa'un ta yi daidai da shari'a ba ta yi daidai da shari'a ba, shari'a ta yi daidai ita ba ta yi ba, inda ya kasance aufaq ne linnas, a bashi kawai haka.
Kawai dai.
Kar ma a yi kiyasin a ɗauko wata hukuncin wata mas'ala da ake ganin ta yi kamanceceniya da wannan matsala ɗin da ya rasa hukuncinta la a kitabu wala sunna, ya yi kiyasin waccan hukunci ɗin saboda sun yi kamanceceniya a zahiri ko kuma wani a makamancin ko a kaifiya ko a shakali, ya ta ɗabiƙin ta nan, ya ce a bar wannan ma, a bar kiyasin kawai, a bar shi yanda ya yi wa mutane daidai ko kuma yanda ya yi daidai da mutane, a tafi a haka. Sawa'un ya yi daidai da shari'a bai yi daidai da shari'a ba, shari'a ta yadda da haka ɗin ba ta yadda da haka ɗin ba, ta yi hani ba ta yi hani ba, ta yi umarni ba ta yi umarni ba, ba shi ne ɗaya daga ciki.
Kawai dai.
Ma'anoni suna da yawa, waɗansu za mu ambata.
Na'am.
Wanda idan ka ambace su, idan ka yi duba zuwa gare su gabaki ɗaya, za ka ga sun khalafa zahiri da baɗinin shari'a. Saboda me?
Na'am.
Gabaki ɗaya ba su hau ma'ayir, ba su hau ma'aunai na shari'a ba wanda ake istinbatul hukumar shari'i da su ba. Ta biyu yake cewa daga cikin ma'anoni na shi istihsan din, yake kaga Malam Yahaya daga ma'anar abu tun daga ta'arifinsa, kaga ai mun abbara ta'arifinsa, to da in aka zo ma'anarsa, in mutum ya ɗauki mafhuminsa zai ga fahimci cewar wannan abin gabaki ɗaya baya kan doran manhaji da ƙa'ida da unsur ɗin da ake amfani da shi gurin istinbatul hukumar shari'i.
Na'am. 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 Na'am.
Na biyu yake cewa talabus suhula, kawai neman sauƙi, duk inda sauƙi yake shi kenan kawai.
Sauƙi. Na'am.
Fil ahkam fi ma yubtala bihi al-khas wal am, na daga abin da mutane suke fama da shi ko kuma suke ya zama mahalle maurid ne na mubtala bihi, kullum yana suna yawan yawan fama da shi, sai ya kasance an nema musu menene abin da yake shine sauƙi ko kuma yafi sauƙi.
Na'am.
Sawa'un shari'a ta ba da damar yin wannan sauƙi din ko bata ba da wannan dama din ba, kawai sai ya kasance an ba da wannan suhula din.
Na'am.
Daga cikin ma'anar da mu ambaci wannan ta kasance ta ƙarshe, al'akhzu bis-si'ati,
Na'am.
karɓa ko kuma ɗaukan abin da ya kasance za a samu wadatuwa, a samu yalwatuwa, a samu yanci ko kuma a samu damammaki da dama yadda za a iya aiki mabambanta ko kuma za a iya samun fursa ko dama mabambanta, sai a samu si'a a cikin al'amari ɗin.
Na'am.
Ba za a samu dayyak ba, ba za a samu taƙaituwa a wani ɓangare daban ba a bar wani ɓangare ba.
Na'am.
Wanda za mu ga wannan duka bai hau ma'auni na shari'a ba. Shari'a, Malam Yahya, shi Allah ai a cikin shari'a akwai inda ya kasance yana son sauƙi kuma yana sauƙaƙawa.
Na'am. Na'am. Yuridu Allah bikum al-yusra.
Fakam da na'am, kuma ba ma yana son ku da menene wahala ba ne.
Na'am.
Amma idan dalili ya tabbatar da haka, ba alal itlaq ba ne, in dalili ya tabbatar da haka sai ya kasance an yi. Amma in dalili bai tabbatar da haka ba, ba ka da dalilin da za ka zo ka yi amfani da wata ƙa'ida ko wani unsur wanda bai tabbata a shari'a ba, ka ce kawai saboda a samu dama, a samu suhula, a samu abin da ya kasance akwai rashin takura a ciki ba.
Takura.
In babu dalili ba ka da wannan yanci ɗin. Amma shari'a a gurare daban-daban,
Shari'a ai ba a hannunsa take ba.
a santo a gurare daban-daban ta ba da wa'yansu damammaki da za a samu sauƙi. Amma inda ta ba da dama ɗin nan bisa dalili da hujja, ba bisa san rai da ra'ayi da fikir da tafkir na shakhsi ba.
Na'am. Na'am.
Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, inda shari'a ta ba da dama ɗin za ka ga cewar ta ƙayyade wa'annan gurare ɗin. Ba sakin su ta yi menene, ba itlaƙi ta yi ba, ta yadda za a iya tatbiƙin sa a ko ina aka ga dama ba.
Haka ne.
Misali, in muka ɗauki abin da ya shafi sallah ko abin da ya shafi azumi ko abin da ya shafi aikin hajji ko wani abu makamancin haka, in ka bibbi cikin juz'iyyat ɗinsu akwai wata hala da in ta samu mutum sai kaga an masa sauƙi.
Azumi.
Ko in ya kasance yana cikin wani yanayi sai a ce a bashi sai ya fita daga wannan yanayi ɗin sai ya yi ko kuma ya rama in lokacin sa ya wuce. Kaga ai duk wannan nau'i ne na sauƙi.
Amma bata bayi wa mutum dama kawai ya ɗauki wannan sauƙi ɗin ya tatbiƙinsa a inda ko ransa ya ga dama, ko kuma inda ya ga mutane sun zama mahalli ne na mubtala bihi ya ce to duka an muku sauƙi, ko kuma inda ya kasance kawai ana so a yi si'a ɗin abin ya kasance an walwala, an samu yalwar da kowa zai walwala a cikin wannan yalwa ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Babu wannan dalili. In baka da dalili babu ka da wannan dama ɗin.
Dama ɗin.
Nukuta ta biyu.
Kamar muna da ɗan saƙo wanda ya shigo yanzu yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina yi muku fata alkhairi daga ni Yusuf Ahmad mai addu'a.
Khaira.
To Malam Yusuf Ahmad, mu ma muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Na'am, to akramakallah za mu iya ce.
Nukuta ta biyu kenan.
Na'am.
Nukuta ta uku, bal shari'a ta hanyar nusus, wanda idan lokaci in ko kuma yanayi ko lokacin yayi za mu ambace su, ta yi hani.
Na'am.
Kaga hani, kaga a can dan bata ba da dama ba, ba mutum ba shi da dama. To a nan ta'akidi akan haka din, nukuta ta uku ta zo da dalilai, akwai nusus da suka tabbatar da cewa mutum ba shi da damar ya sahala inda shari'a bata ba da daman a sahala wannan al'amari din ba.
Haka ne. Fasaha. Na'am.
Kawai mutum bisa istinbadinsa ya ce ga wani hukunci ko da ya hau kan mutum ya ce an rage masa, ko kuma ga wani abu da ya hau kan mutum ya ce an sauke masa, ko ga wani abu da ya kamata mutum ya ce an ɗauke masa.
Akwai haɗari gaskiya.
Akwai haɗari. Don haka zai kasance ta yi hani akan ire-iren wannan gurare ɗin. Nukuta ta
Na'am, kamar an kira mu. Assalamu alaikum.
khaira.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna magana da
Na'am, assalamu alaikum.
Abuja.
Kaman ku ɗan rage ƙaran tibin ku, ku ɗan rage sautin tibin ku, afwan, kamar yana shigowa.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Fatan kuna lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah. Na'am.
Yawwa. Na muna lafiya.
Alhamdulillah, fatan muna lafiya. Ya shagulgula na mauluda, na mauludu, maulud da ake ciki.
Masha Allah, muna ta ƴan uwa al'ummar musulmi murnar sai da Zahra salamu alaiha.
To alhamdulillah, mu ma muna taya kowa da kowa.
Sannan ina da murnar zagayowar wannan
Na'am.
To, masha Allah, kuma godiya da irin wannan shiri da kuke da
To insha Allah. To shi ma malam yana godiya. Karmakalla, Allah saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum. To kamar dai mun rasa malam a layi ne ko? Assalamu alaikum. To akramakallah, muna godiya. Duk da dai sautin yana ɗan mammakalewa haka, ba ma jin sautin sosai don ko sunan ma dai malamin gaskiya ban ji shi ainihin da kyau ba. Muna fatan Allah saka da alkhairi, muna godiya da wannan mudakala naku insha Allah. To akramakallah, gashi lokacin namu ma bai fi saura minti 2 ba.
Khaira. A cikin minti 2, nukuta ta uku ta huɗu ta ƙarshe.
Na'am.
Irin guraren da ya kasance ana ganin cewar kamar akwai sauƙi a ciki a mazhaba ta Ahlul Bait, in dai ba wani nassi ne zo ya tabbatar da wannan sauƙi din ba, sai ya kasance an fi ma yin ihtiyati a nan guri din.
Na'am. Na'am.
So mutum ya kai ga yaƙini da itmi inani da nutsuwar cewar menene ya sauke abin da ya hau kansa.
Haka ne.
Muƙaddar misali yanzu Malam Yahya, idan mutum kafin zawali, kafin lokacin sallah, sawa'un kowace irin lokacin sallah ne, kafin lokacin sallah yayi sai ya bar mahallinsa, ya bar garinsa, ya kasance yana da hukuncin mai matafi yanzu.
Na'am. Na'am. Garinsa, na'am.
Sai da ya tafi can ya kai ga haddu tarakhus, inda daga nan zai fara ƙasar kenan, sai kasance lokacin sallah ya shiga, amma bai yi sallan nan ba har sai da ya dawo garinsa, lokacin kuma lokacin sallar bai fita ba.
Na'am. Na'am.
Kaga idan yana can garin lokacin da ya bar garinsa me zai yi?
Na'am.
Zai yi kasaru.
Ƙasar zai, na'am.
Amma bai yi ta ba har sai da ya dawo gida.
Sai da dawo gida.
Da ya dawo gida din, kaga in nan guri din khaira.
Na'am. To kamar muna da baƙo a kan layi. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, Aliyu ne ya dawo.
Na'am, Malam Ali, barkanmu da wannan lokaci. Ɗazu ainihin bayan majin ku sosai, akramakallah, afwan. Network ɗin ne wani lokacin sai a hankali.
Eh wallahi bana ji ni ma saboda ina jin.
Yauwa, haka ne, tare da afuwa Malam Ali.
Gaskiya.
Malam Ali, daga wani gari kuke kiran mu, afwan?
Daga garin Abuja, Jabi Masallaci.
To masha Allah. To sannun mu da wannan lokaci. Fata alkhairi. Na'am. Kuna da wani ƙarin bayani ne ko tambaya? To insha Allah. Malam suna miƙo gaisuwa. Malam yana amsawa, shi ma yana miƙo muku gaisuwa insha Allah. Malam Ali. To insha Allah, gashi kuma dai lokacin namu yayi halin shi. Insha Allah Malam Ali muna godiya, Allah saka da alkhairi. Idan akwai wata tambaya ne ko kuma wani ƙarin bayani, insha Allah muna jira, za a iya turo da sako insha Allah. A zama na gaba sai ya zanto su malam sun baku amsa insha Allah. To akramakallah, gashi lokacin namu yayi, dama lokacin na masu kira ne muke amfani da shi domin ci gaba da yin karatu din. Sai kuma ya zanto dai yau mun samu sun yi amfani da lokacin nasu kamar yadda ya dace insha Allah. To insha Allah ba mu
To muna iya ƙarasa?
Ai lokacin ya
To jayyid, ba matsala, sai mun bari zuwa sati mai
zuwa. To insha Allah, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
Allah ya kai mu sati mai zuwa da insha Allah. To masu kallon masu girma da daraja, a madadin shi babban bakon namu ta Sheikh Abdulrahman Adam da ni wanda nake jagorantar shirin a koda yaushe, wato Yahaya Yusuf Saminaka, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan shiri din, tare da fatan insha Allah sati mai zuwa za ku kasance tare da mu a cikin wannan fili namu mai tarin albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.